Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da wannan lokaci. Abdul Sa'ad ke magana, Sa'ad Forex ke magana. Ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wannan YouTube channel tamu. Zan nuna muku yadda za ku yi protecting capital ɗinku bayan muna cikin profit. Kamar yadda kuka sani, ina da VIP group, sannan ina da wato free group, wanda ga inda na bada signal ɗin na ce "Good evening traders" around 3:30, ga shi nan. Sannan kuma na ce "Sell down now, TP 1690, stop loss 1735, apply good money management, risk only 2% of your account." Ga lokacin da ya zama active trade, ga lokacin da muka shiga profit da sauransu. Ko da yaushe nakan yi ƙoƙari rinka wa mutane update akan duka wani situation da kasuwa ke ciki, wanda nake kunga inda nace musu yana running a 45 pips in profit, manage your trade properly and do not avoid moving SL to entry point, which is abin da zan koya muku yanzu kenan a wato wannan gaba. So wannan bidiyo ne da ya ta'allace wato VIP ɗina, but I will show it to you guys domin ku zama masu ƙoƙari wajen samun kuɗaɗe a forex trading. So abin da za mu yi shine, wannan shine duk wani update. Kun ga viewers ina sukan yi alamar tafi da sauransu. So right now dai muna cikin mutum 20 ne all, muna buƙatar mutane kamar 100 su join. Insha Allah za mu fara yin live bidiyoyi ko da sau biyu ne a sati domin ƙara mutane. Sannan kamar yadda muka yi alƙawari, da yardar Allah za ku ga ga phone number ɗina nan a nan sama. Wato wannan phone number ɗin ita ce mutum zai yi amfani da ita wajen contacting ɗina ga dukkanin waɗansu bayanai. Insha Allah you find it out. Sannan kuma kana da wani abu ko ƙungiya ko wani abun da kake so amma wani abu, insha Allah we will be glad to assist you with anything. So dukkanin komai mutum zai iya contacting ɗinmu, insha Allah we will answer him gladly. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuke gani, wannan shine current trade ɗin da muke ciki a halin yanzu, wanda gashi ne yana cikin profit sosai da sosai, wanda muka zo muka yi zooming ɗin shi to 15 minutes, za ku ga entry ɗin mu ɗin nan. Kamar yadda na muku bayani, in kana so ka ɗauki profit ɗin ka mai da stop loss ɗinka, kun ga anan ne entry point ɗin inda muka shiga. Ku duba very good sniper entry, inda entry ɗin mu yake, don girman Allah jama'a. Very good sniper entry, check it out. Kun gani a inda entry ɗin mu yake a daidai wannan wajen. An kawo muku abin nan, ku ga daidai wajen nan, ku ga inda entry ɗin mu yake. Na ce ma mutane su yi sell. Tun da muka yi sell babu wani loss up to now. Gashi nan yana running a wato riba tsubu wanda kuke gani, gashi nan muna cikin ta. So right now in muna so mu moving stop loss ɗinmu to the entry point, abinda za mu yi shine za mu ɗauko, kamar yadda na faɗa muku, wannan abin shi za ka ɗauko wata alamar ɗin wannan abin yake wanda kamar cross ɗin, sai mu dawo da shi nan wajajen. Kun gane 1720, tunda kasuwa ai ta yi ƙasa sosai da sosai, zan dawo da shi 1720 idan muna buƙata. So a nan sai ka dawo nan wajajen, sai ka danna wajen alamar kamar pencil ɗin nan. Kun gane alamar wajen wannan abun, wannan na da na farko ɗin nan, na biyu, wato na hannun hagun, ba alamar cross ba. Kun ga wannan ai shine cross in ka taɓa shi. To ba shi ba, alamar wannan pencil ɗin shi za ka taɓa nan wajen stop loss ɗin nan. Sai mu je mu nemo wata number ne na ce za mu yi amfani da ita, 1720 ne ba ku manta ba. Gashi nan 1720.85, sai mu ce 1720, sai mu dawo da shi nan ƙasa 0.50, mu bar shi ma 1720, mu bar shi 1720 ko. So insha Allah a nan za mu zo mu sa wato 1720, 1720. Kun ga stop loss ɗinmu na mai da shi, sai ka sa 0.00, sai ka yi setting ɗin shi haka. So kana yin haka, bari na dawo da ku cikin chart ɗin, za ku ga gashi nan abin ya zo ya bayyana wato a wajen shi. This is how to protect your capital. To kun ga ko da market ɗin ta zo against me, in ina prediction cewa kasuwa ta ci gaba da yin ƙasa up to ta zo nan wajajen, ko da ta tawo nan, still ba zan fita da faɗuwa ba, zan fita da riba wacce take kaɗan. So abin da za ka yi shine za ka ɗauki profit, sauran profit ɗinka za ka ringa closing ɗinsu, sai ka bar guda ɗaya yana running, saboda bai kamata a ce za ka yi risk ɗin gabaki ɗaya ba sannan kuma ya koma entry point ɗinka ya zo, ai kun ga baka samu profit ba kenan. So right now tun da na ɗauki profit waɗanda suke guda biyu, guda biyun zan bar su a 1720 ina moving stop loss ina to the entry point. Kamar yadda na zo in sa wajen stop loss, za ku zo ku sa 1720. TP ɗin da aka baku already yana nan. In kuka duba cikin VIP group ɗina, akwai TP ɗin da na bayar, wato kamar yadda kuke gani a haka a cikin nan wajen na bada menene 1690. So 1690 nan za mu zo mu sa 16 1690 kamar yadda kuke gani a haka. 1690 shine take profit 00, sai mu updating ɗin shi kamar yadda kuke gani a haka 1690. Kun gane 0.00, 1690.00. To kun gane, so yana nan yana cikin stop loss, yana da take profit ɗina. In kuma muna so mu tabbatar da stop profit ɗin, za mu dawo 4 hours chart, sai mu dawo mu zoom ɗin shi. Kun ga to ga inda muka sa wato ainihin take profit level ɗinmu da yardar Allah.
Kun gan shi, gashi nan a nan wajajen. So if we wish, za mu iya ci gaba da holding ɗin kasuwar nan up till ta zo mana 1690, which is this place, sannan za mu close ɗin kasuwar. If you wish, you can take your profit. Sai kamar yadda na musu na ce, "Good evening, traders," kamar yadda na ce muku, "Manage your trade, we are still little by little going down." Na ce 70 pips profit, anyone satisfied can close now. Duk wanda ya satisfied da wannan profit ɗin tun lokacin yana haka, waɗanda suka sa 0.05 suna cikin profit sosai. 0.01 ma at least kana cikin $7 to $8 a halin yanzu, inda ya kai 90 pips, to kana cikin $9 ko $8 da yardar Allah. So shi sa na ce muku anyone satisfied can be able to close his position right now. So duk wanda ya ga dama zai iya closing da yardar Allah, kuma zai ɗauki riba shi yadda ya kamata. So now gashi nan muna ci gaba da holding. Ga abubuwan kamar yadda kuke gani, account gashi nan. Daga wannan account na fara shi from $500, yanzu gashi na going 2500, kuma ina withdrawal. That's how trading it is. Once you understand the trading, you will be making money, insha Allah. Kamar yadda muka sani, muna ƙoƙari muga cewa mun koyar da mutanen musamman Hausa. Shi sa bidiyo na komai akan Hausa nake yin shi. So da yardar Allah za mu ga cewa mun samu waɗanda suke traders. Za mu koyar da ku yadda ake trading, yadda ake technical analysis, da yadda ake analysis, da yadda kasuwa ke canjawa, da yadda formation ɗin, komai da komai. Muna nan muna yin bidiyoyi ma VIP, wanda insha Allah muna nan muna gama kammala su, za mu tura wa VIP ɗinmu students suka kalla. Da zarar ka kalla waɗannan bidiyon, da yarda Allah shikenan ka gama, za ka koma kana yin trading da kanka a bisa yanda ya dace. So insha Allah nan zan dakata. Kada ku manta akwai da shi ku subscribe na wannan YouTube channel ɗin tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa, saboda dukkan waɗansu information za ku ringa samun sa right away da zarar mun ɗora. Don nan nake cewa sai an jima on trading. Happy trading, bye bye.